So ya gamu da Allah lami lafiya, ba wata matsala a kiyama. Duk wanda yake son wannan ta same shi, yana so ya gamu da Allah babu damuwa, to fal ya amal amalan salihan. Na farko dai yayi aikin kirki, kada ya dai a cikin ayyukansa a samu ayyukan banza. Abu na biyu, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar a same shi da bautawa wani tare da Allah a ranar tashin kiyama. In dai wannan guda biyun suka samu, babu shirka, kuma duk ayyukanka mafi yawancinsu masu kyawu ne, ba dole sai sun shay'an. Kuma kamar yadda muka faɗa jiya, yanzu shirka tana nema ta tare a gindin mata gaba ɗaya. Mafi yawancin mata, sai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsamar, da wahala ka ga mace ba ta aikata shirka ko ba ta yin wasu abubuwa na neman magunguna na banza da wasu abubuwa da za su karya mata imaninta a cikin rayuwarta kawai saboda tana neman duniya, ko dai tana so ta samu jari, ko tana so ta zama super power a cikin gidanta. Kai ka ji wata super power, sai ka ce wata shugabar Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai ta zama super power a gidanta, sai ta zama ita ne mai bada doka da oda, ita ce mai mallakar miji, ita ce mai sarrafa miji, ita ce wacce in ta faɗa a yi, in ta ce kar a yi ba za a yi ba. Yayi daga gida ya koma hannunki hajiya, gida ya lalace. Kuma duk lokacin da gida ya koma hannun mace, ita ne za ta faɗa a yi, ita za ta hana a hannu, to gida ya ɓaci. Na fata an fahimci magana. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ba zai taɓa rabautar da mutanen da suka danka jagorancin al'amuransu a hannun mace ba. Saboda haka mace ba ta shugabanci, musamman na gida, ya zamanto ita ne take riƙe da ragamar komai a gida, to gida ya lalace. Kuma ka lura ka gani, duk gidan da ake zargin mai gidan ba shi da kataɓus, sai abin da Hajjaju Makkatu, na fata an fahimta, ta faɗa, to za ka ga gidan ba shi da kan gado wallahi.